'Yan uwa maza da mata a Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a yau za mu ci gaba da zangonmu na tattaunawa akan wa'innan manyan limamai guda huɗu. Kuma kamar yadda kuka sani, mun riga da mun yi, wato zan iya cewa a taƙaice, tattaunawa akan Imam Abu Hanifa, wanda ake ce masa Imam Al'azam, wato limami mafi girma. To a yau kuma insha Allah ina ga za mu fara ne da shi ma dai za mu yi shi ne wato a taƙaice bayani akan rayuwansa, saboda lokacin da muke da shi ɗan ƙanƙani ne. Wato akan Imam Malik ibn Anas, shi ma wani shahararre ne daga cikin shahararrun limaman musulunci. To ina so in gyara kuskuren da na yi wato a makon baya, saboda na faɗi akan cewa Abu Hanifa ya zauna a wani aji wato na Imam Malik, inda na ce lokacin Imam Malik yana da shekara 13 ne. Ina so in yi wannan gyaran ta hanyar cewa Imam Malik lokacin ba wai shekaransa 13 ba ne a lokacin, amma wato shekara 13 ne Abu Hanifa ya girme shi da shi. Imam Malik ya fara karatunsa ne na ilimi, kuma ya samu ya isa babban matsayi, wato wanda ake kira wato mufti mujtahid, wato matsayin da zaka iya duba Kur'ani da kuma hadisi a yadda suke harka, wato asalin ka iya hakaito wani sabon umarni daga cikinsu akan wasu sabbin matsaloli da suka fito wanda ba a san su ba. Wato ka zama mufti ko mujtahid, kaga ba abu ne mai sauƙi ka zama haka ba. A lokacin shekaransa 21 kacal ya kai wato matsayin wannan mufti. Kuma shi Imam Malik yana cewa, ya ce samsam shi bai taba ba da wani fatawa ba, wato nufinsa bai fara ba da fatawa ba sai da aka kai matsayin da aka samu mutane 70 shahararrun malamai da suka tabbatar da shi. Shahararrun malamai nawa kuka ji an ce? Ba wai kawai muna magana akan malamai ba, a'a, sai dai ana nufin wato shahararrun malamai 70 wanda suka yanke shawarin Imam Malik ya kai matsayin da ya ba da fatawa. Ba wai kowane irin malamai ba, malamai ne shahararru guda 70 da ake kiransu fuqaha, wanda suka goge, wanda suka kai kimanin har su 70, wanda suka tabbatar da cancantansa, suka ce ya kai wannan matsayin da har zai iya ba da ra'ayinsa akan shawari daga dalilai da hujjoji, wato daga Kur'ani ko kuma littafin hadisi. To kaga su ba su ƙetare iyaka. To amma yanzu abin zai baka takaici, a zamaninmu a yanzu zaka ga mutane ba kamar yadda mutanen da suke ba, su da sauri suka ga suna ta ba da fatawa, kuma su dage gurin kiran mutane zuwa ra'ayinsu, kuma sai ka ga suna ta amsa tambayoyi da aka musu. Kuma in suka samu tambayan da ba su san amsansa ba, sai ka ga suna jin kunya su kirkiro wani abu daban su faɗa a matsayin wannan amsan. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karya ta harshensa akan ganganci, akan to su shirya gidan zamansu a cikin wutan jahannama. Kuma zan zo daga baya in yi cikakken bayani akan hakan, yanda mutane limamai suke ba da fatawa yanzu. Kuma wani gyara da zan yi dangane da darasin da na yi na wancan satin shine na ce akan akwai wasu mutane a garin Kufa, wato a can Iraki, wanda suka billo suna da wasu irin halaye da kuma fahimta na daban da ake kiransu Kawarij. Na yi bayani cewa ɗaya daga cikin fahimtarsu shine idan mutum ya kasance wato ya aikata wani zunubi, kowane irin zunubi komin ƙanƙantansa, kuma na baku misali da, to ina so in yi gyara a bayani na na baya, ba akan ƙanƙanin laifi ba ne. Sukan cewa mutum kafiri ne idan ya yi babban laifi, kamar wato ya sha giya ko kuma ya yi zina. To ya zama hakki ne a kaina in faɗi wa innan gyare-gyare, saboda duk wani ilimi yana gurin Allah ne madaukakin sarki, mu dai kawai muna iya ƙoƙarin mu ne. To kuma ku dinga zama a nitse, inda ne kuskure ku dinga gyara mun. ‘Yan uwana maza da mata Islam, ina so in fara cewa akwai makarantun karatu da dama wato a Islam, wato ina nufin akan masabobi. In aka yi magana akan Hanafi, Shafi'i, Hambali da Maliki, amma ku sani akwai manya-manyan malamai da suka riƙe makarantu wato masabobi da dama. To amma saboda wasu dalilai su ba su yi dogon zango ba saboda wasu abubuwa da dama. To amma Allah cikin ikonsa ya bar wa'innan masabobi guda huɗu suka zauna daram har yanzu, har yau ɗin nan da muke nan, wato da masaban Hannafi, Maliki da kuma Shafi'i da masaban Hambali. Kaɗan daga cikin masabobi wato na baya, wato wanda suka shuɗe yanzu, akwai na Sheikh Ibrahim Al-Nakha'i, akwai kuma wani masaban na Auza'i da sauransu da yawa wanda ma ba ku ji labarinsu ba. To amma su ma masabobi ne wanda kuma suka yi rayuwa. To amma lokacin da ka ji iyayenka ko kuma in ce kakanninka suna faɗa, ko kuma wasu nau'in mutane da suke cikin al'umma wanda su suke da tunanin idan ta wani dalili namiji ya zo ya taɓa jikin mace.
To an ce mutumin yakan rasa alwalansa, haka ita ma macen in dai ta taɓa wani namiji, wato ta rasa alwalanta. To duk da cewa malaman sun bambanta akan wannan ra'ayin, Imam Ibrahim Al-Nakha'i, wanda shine malami na wato Abu Hanifa, shine ya fara wannan ra'ayin, wannan ra'ayinsa ne, kuma yana da dalilai akan faɗin hakan, kuma wannan ra'ayin ya yaɗu a mazhabansa. To yanzu tambayan da mutum zai yi a nan shine, idan aka maka tambaya wani masaba za ka je ka nemo dalilanka, tunda akwai masabobin da dama. To amma wani abin takaici, a yare na Turanci ba za ka samu littafi mai cikakken bayani akan malamai hudun nan ba, amma akwai wani guda ɗaya da na taɓa cin karo da shi da ake kira Rayuwar Limamai Guda Hudu da Ayyukan da Suka Yi a Rayuwansu da kuma Bayanin Masabobinsu, wanda Muhammad Abu Zara ya yi da yaren Turanci. To mu haɗu a kashi na gaba domin ci gaban wannan shirin a tashar ku na Kundin Nazari, haske maganin duhu.